Mai sadar Shehu ya rabauta, wanda ya kauce batun siyasa. San maza da mazaje suke bajinta, kai ka ce hanya san maza na kauce ba ga sarki. Rayuwa ta rayu ne cikin san barhama. Na farko kai na saka a farko tun faɗi, a ƙarshe kai ne kayo duhu kai annuri. Ilahi kai ke mayar da sharri alkhairi. Kayar dogon nan da zan yi kyawun tsari dan masoyin nan wanda ka kira shi da sunanka. Rabbi kawo tsira ga faruwar fararrenka, yawan numfashin da ka saka wa halittunka, ka ƙara ya wuce yawan sufa da tajallinka. Kullum baban faɗuwa hakikar sunanka sasa bai sashen raba hanyar tsiranka. Ba na ƙarfi ka bi ka kara bani kulawarka, cikin duk yanayi ka sa na gane tajallinka, ka rushe gidan makiya da sirrin sunanka. Ka bar ni dole saboda zafin manzanka, ka rushe azalumai da sirrin halararka.
Cikin san barhama.
Ya shayi Tijani ka yi gadon kakanka, da zafi da sufar saye ta dalle a cikinka, ashe ma shi ne ya zama hakikar sunanka. Bilala kai ke na ba ta yau da hannunka, yardan wake wakilu wanda shi ya wakilce ka.
Cikin san barhama.
Ya baba bila fadila labbaika, binin annabi so nake ka bani yawarka, na wake barhama a cikin alfarmarka. Kuma min zancen da ka aje shakirjin ka na fadila wato biya cikin yayayanka.
Cikin san barhama.
Aya gausin layi dole ne mai zancen ka, yabo kai tilas dukan halitta ta yabe ka, ka san annabi ne dukan halitta dan san ka. Ashe ma ba a ganin sa sai in an ganka, yau halitta duka Shehu na kasan takalminka.
Cikin san barhama.
Ga ashe daɗi babu san ka bai zama daɗi ba, wata rana kake Shehu zahiri kai ne gaiba. Ashe sababbe ake wa shaidar ya saba, ashe in ga gaskiya ba za a bi ƙarya ba, zamani kai ne zamani ma'aiki ya baka.
Cikin san barhama.
To fahimta ta saba an faɗi sai a fahimta, ganin wani ba kai ba Shehu sunansa makanta, da soyayyar Shehu ne halitta ta wadata. Ashe duk mai ja da Shehu sai ya wofinta, babu fatar mu mawarci wanda baya ƙaunar ka.
Cikin san barhama.
To bayani in yayi yawa ta ya za a fahimta, ka buɗe idanun mu Shehu sakar mu makanta, ka sanya mu a sitirar kakar mu wulaƙanta, ka sami koyi da kai a komai musu da damuwa ta duka Shehu na yi karar ta wajenka.
Cikin san barhama.
To ashe a cikin kauniyar kaɗan suka riske ka, ka ci cika cikin da kai kaɗan suka canke ka, a ya suna na sanar da ni sunayenka. Cikin sunan bani wanda annabi ya kira ka, ai kusanci shi ne ya zama hakikar nisan ka.
Cikin san barhama.
Shehu ƙarshe shi ne wajen a farkon farkon ka, ashe farkon Shehu ne ya koma ƙarshen ka, ashe kuya shi ya bayyana mana filin ka. Abin da ake faɗi na al'amurorin ka ba su sa fahimce ka, Shehu ka goye kanka.
Cikin san barhama.
Kai a yau duk wani wanda ka ga ya cika ya bace, ashe Shehu ya sha ya koshi tilas zai gyatse. Miya mai daɗi da an ji hannu a tsotse. Ina na a cikin ka babu faci na waya, zaɓen da kai a radiri Shehu na ɗauka.
Cikin san barhama.
To ya sarkin masu yabo gausin layi, ashe kai ne ke raba wa kowa wallahi. Ka taimaki mai san ka Shehu ɗan Abdullahi. Aya Abdullahi hadimin Abdullahi, babu mai samu Shehu dole sai ya same ka.
Cikin san barhama.
Faila ba. Ina sarkin nan da ya yi farko ya ƙarshe, ya wanda ya kage mantuwa ya hasashe. Shi yayi wani ramakana, shi yayi wani kushe, ban hikima in yaban da ban zamani ba.
Ni ba zan ya da ba dai. Ni dan faila ne.
Ka karo dubin salati madakanka, ko farkon samuwa mabudin taskarka, kai mai adadin yawan tajalli ramarka, sasa mai sanya shirin baban wane ba.
Ni ba zan ya da ba dai yan faila ba. Ni dan faila ne.
Baba na kulawa wakili sharri ka tsare ni, sashen yin duk da za a kai ya taɓa ni. Ba na mintin da kai a kansa ka nuna ni, don wanda ba kai kamar sa ba kuma za ka yi ba.
Ni ba zan ya da ba dai yan faila ba. Ni dan faila ne.
Ina sarkin auliya babbar hujjata, ya ce Tijani san kai shi ne darajata. Wake zan yi wa Shehu ko da fahimtata, mai shi ba a bi gare bai ba da ba.
Ni ba zan ya da ba dai yan faila ba. Ni dan faila ne.
Ya ji kan ba da mashalin masani na, Nebo sirrin yabo ka sa kan harshe na, in waƙa dan ka dan fadila abana, kai salamu lamarin ka ba ƙarami ne ba.
Ni ba zan ya da ba dai yan faila ba. Ni dan faila ne.
To shi dan faila adonsa bai wuce Allah ba, bai sauka ba da bai na manzan Allah ba, ya riƙe farali da gaske bai saki suna ba, kai dan failar ƙwarai ba zai ke ba da ba.
Ni dan faila ne.
Garba ka zama za ka sa ce ka gane ba, in kai ya zama ashe ba ka ki suluke ba, duk wanda ya ke ka shirya bai kyauta ba, in shiryayye ba zai yi hanyar shirya ba.
Ni dan faila ne.
Aikin marhaba da gaba ɗaya nuni ne, komai kai Shehu ya yi kyau kai koyi ne, in ya ce bar kaza kawai bari shari ne, bai san gausi ba zai ki zancen gausi ba. In ba zan ya dinga ba yan faila ba.
Ni dan faila ne.
San gausin zamani cikar imani ne, in gausi babu tantama kafirci ne, ja da batun Shehu yan uwa in kari ne, in ba ni ba ashe ba za a yi shuka ba.
Ni ba zan ya da ba dai Ni dan faila ne.
Yan faila ba. Zafin nema ba za ya kawo samu ba, Allah shi ke tsare mu ba mai gadi ba, ga alkai ashe ba a ɗau shari ba, bai ba ta koya shaye-shaye da sata ba. Malam ba zai kyansa sunan malam ba, sarki ba zai ki takama da sarauta ba, sai ka sadauki ba zai ki nuna bajinta ba, zafin nema ba za ya kawo samu ba, gausi gausi ne, wannan wanja ne. Ga shehu ba za a ce wa kowa shehi ba, shehu hakikarsa bai kusar da shari'a ba, ga azaliya zahiri ba ta koye ba, ga abadiyarsa mun gani ba ta canza ba, aikin aiki ne, zancen sirri ne. Shi Shehu ba yan uwa ba zai san sani ba, ba ya katango idan ka ba ke shara ba, ya gaibu gaibu ba nan yayi mulki ba, ya nurin nuri tun ba ya nuri ba, shi dai aya ne, babban sura ne, sunansa ba za ya sa ka gane sufa ba, siffarsa ba za ta sa ka gane zatin ba, sunan laifi ba za a mai tawili ba, kowa gaban ka Shehu bai humuridi ba, ikon Allah ne, sirrin ikon ne. Shi ba fili ba ne ba kuya ne ba, shi kuma ba ɗan adam ba ba aljanne ba, shi kuma ba jazzaba ba ba fasuluki ba, ba tarbiyya ba ne ba ba tarkiya ba, sunan sifa ne, zatin sifa ne. Bawa ba zai wuce makamin bawa ba, ko kuma kayan ido ba ta ki biyayya ba, alƙiblar duniya ba ta wuce kama ba, in ka yi safa she ba za ka ki marwa ba, tsarin tsari ne, dukkan gagga ne. Ba hikima ce ta sa muke san gausi ba, ba wayo ne ba ba rashin wayo ne ba, ni da nake son ka Shehu ba wayo ne ba, wanda yake kin ka ba rashin wayo ne ba.
Bayi ne, fili gaibi ne. Ba dan gausi ba da baki bai wala ba. Ba dan gausi ba da jiki bai tsafta ba. Ba dan ka zo ba da ba za mu fahimta ba. Ba dan gausi ba da ba za mu ganance ba. Sabon layi ne, zancen sarka ne. Soyayya ta da kai ba zan mata kaidi ba. Ba da dalili nake ba ko ko hujja ba. Ba dan a gani nake ba ko ko a yaba ba. Ban so ka saboda duniya da kiyama ba. Farkon baiti ne ko kafiya ne. Duk wanda ya so ka shehu ba zai tabe ba. Duk wanda ya ƙi ka gaskiya bai dace ba. Wanda ya rabo ka to ba zai kira bauta ba. Kowa kai ne ka bashi ba zan ware ba. Kyauta hali ne, mai yin kari ne. Ba fa gani ne yake nufin ka gane ba. Ba kuma kunne ba ne yake magana ba. Ba baki ne yake fitar da bayani ba. Al'amarin shehu ne ba za a fahimta ba. Kuma shaida ne, ni ma shaida ne. Labaran nan da faruwa ba ta gane ba. Ba ƙarshen bayyana ba zan yi bayani ba. Shi kuma fili ya ce ba zai zama gaiba ba. Koyayyen lamari ba za a fahimta ba. Shi alƙibla ne, babban tsari ne. Na riƙe gausi da gaske ba zan shakka ba. Ba kuma buri da ke ku yi min shaida ba. Ba neman ɗaukaka da neman asali ba. Ba don kuma ku na fara son barhamun ba. Aikin gausi ne, na yi bayani ne. Mai neman saduwa ba zai guji goma ba. Mai neman arziki ba zai bi talauci ba. Mai neman lafiya ba zai bi ciwo ba. In kan zaba ashe ba ki suluki ba. Gausi taska ne, sannan buɗi ne. Ba musulunci ba zai riƙe kafirci ba. Ba da makami muradi yayi jihadi ba. Mai imani ba zai ki san isani ba. Ba haske ne ba zan ado da hijabi ba. Hasken faira ne, zaɓin zaɓi ne. Wanda ya san ka ashe ba zai gaza ɗauka ba. Wa ya mutunta wani idan ba gamsun ba. Yaya lamarin ya faru ne ban gane ba. Ga mai sado da dahayin bai zo mai ba. Ki soyayya ne, sun kiyayya ne. Na yanzu ban da shehu da ba mu dace ba. Ba za mu yi zikiri haɗi da salati ba. Ba kuma za mu yi ado da manzan Allah ba. Ba za mu fahimci ladabi da biyayya ba. Shi jagora ne, babban jigo ne. Ni ba zan rabu wanda bai nufi gausi ba. Ba zan ladabi ga wanda bai mai da'a ba. Ba zan riƙe shari'a na kushe hakika ba. Ba zan zance da wanda bai san hanya ba. Ni mai waƙa ne, mai kuma nuni ne. Gausi ba zan kira a ce ba amsa ba. Ko mai gausi ya ce ba zan jayayya ba. Mai soyayya mutuwa ba zai yi farauta ba. Saurin makiya ba zai kashe mun gwiwa ba. Ni ɗan gwiwa ne, mai yin koyi ne. In ka san shehu ba da kai aka fara ba. Ko kuma ka bi shi ba zan cuta mai ba. Kuma yin shehu bai wa annabi da'a ba. Zagin daga hasadar ba zai cuta mai ba. Kin shehu fata ne, kuma jahilci ne. Shehu ko ya saba rage wani gurbi ba. Bai gora a cikin yabo mai ɓoye ba. Malam Tijjani ya faɗa bai shakka ba. Sarham ya buye shiru bai kula ba. Sun yi shara ne, sun ya hujja ne. Shi ma mai kusa ya faɗa bai ɓoye ba. A cikin barsu ya ce kuma bai canje ba. Sanin awwala shehu ba ƙarami ne ba. Ga ɗan Idrisu gobe bai fasa ba. Su ma shaida ne, sun riƙe gausi ne. Ahmadu mai yawa gaskiya bai ɓoye ba. Ka duba jawahir zantuka ba su canza ba. Duba shirin ba da kowa bai yi kurin ba. Ya faɗi gausi cikin yabo bai ɓoye ba. Zo ni shaida ne, ka ba mu bayani ne. Wajen zane ya ya buya bai saki gausi ba. Na zari Abdul Kabiru bai ki shara ba. Na dangana Abdullahi ba ƙarami ne ba. Na kuntuwa ba shewa an bai jayayya ba. Ƴaƴan gausi ne, masu biyayya ne. Allah dan shehu sa ba za mu ji kunya ba. Dan shi komai ya faɗi ba dan faɗi ba. Ba dan aikin da na yi ko ba ɗabi'a ba. San annabi wanda ba ka yi tamka ba. Ni dai bawa ne, kai kuma Allah ne. Ni dai bawa ne, kai kuma Allah ne. Ni dai bawa ne, kai kuma Allah ne. Mai neman mai yaban ba za ya ki samu ba. Rabin ne yayyaban ba zan yi bayani ba. Saka daga ka kira zan ki na amsa ba. A gidan baban Fadila ba zan ɓoye ba. Ni dan dakta ne, Abba Sharifi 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 ne. Yakin gagara da gausi dogara fatiha mai sauke ziyarar mu ga annabi.
Fatiha kin gagara da
Ga annabi.
Fatiha kin gagara da Fatiha ce sanadin ziyarar mu ga annabi.
Gausi kika dogara. To da shehu kike yin abin da duk kika so mu sani, ashe daga an ganki an ga gausi ba jinkiri cikar darajoji fatiha wa ba buɗe mini na sami sabon mara da sirri alheri.
Fatiha kin gagara da gausi kika dogara. Fatiha ce sanadin ziyarar mu ga annabi.
Ya ka ta fara hakima abokin sauƙin nitse, fatiha ta zama tattara wala ta rage, fatiha ta kaga kafadar makiya ta katse, sabila tsinuhin ganin kina kankar zunubi.
Fatiha kin gagara da gausi kika dogara. Fatiha ce sanadin ziyarar mu ga annabi.
Ai ashe ke kace fatiha duk faɗin duniya, Nijar ta zama ta ki sai ta da Najeriya, ina ne yau ba ki sai da faɗin duniya, gari ma alau ya kuke ba ya gun sosai.
Fatiha kin gagara da gausi kin gagara da fatiha kin gagara da gausi kika dogara. Fatiha ce sanadin ziyarar mu ga annabi. Ziyarar mu ga annabi. Ziyarar mu ga annabi.
Fatiha kin zarta da zuba kamar da wuratubu, ya hau kan kargar ki arifa matar da zubu, a dan kyakkyale ki ya biya a gurin akibu. Sunan kin geshe sai da ya zama jazzabi.
Fatiha kin gagara da gausi kika dogara. Fatiha ce sanadin ziyarar mu ga annabi.
Ya badiya matsayin ki shi ya mamaye alam duka, karama dai sarki sai da ta zarce haka, a ranar kanki ya she fatiha ki yan ba duka, diyar ummul khairi kin zama min madadin zubi.
Fatiha kin gagara da gausi kika dogara. Fatiha ce sanadin ziyarar mu ga annabi.
Kai a shekarun lamari ake boyewa duka, magarya ba ta da ma'ana in ba ta duka, makiya kutar da duk shirin ɗan babbaka, saboda buwa ya ta haidara dukan annabi.
Fatiha kin gagara da gausi kika dogara. Fatiha ce sanadin ziyarar mu ga annabi.
To idan kika ce shehu ne cewa ya sai musu, ashe sarki ya buɗe zance ba a musu, magana ke masu damuwa ki ɗauke musu, uwar malam sisi na kiyawa ko za mu yi.
Fatiha kin gagara da gausi kika dogara. Fatiha ce sanadin ziyarar mu ga annabi.
Jika sai ya batu karan fatiha ya kasai, da shan shehu ta sha ta koshi koshi ke sa tai, da gausi ma ban mu tai ado, da zai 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 gaban ban mu fatiha dole kuma ya yi ladabi.
Fatiha kin gagara da gausi kika dogara. Fatiha ce sanadin ziyarar mu ga annabi.
Abin da muke so da dai akan ban mu fatiyatu, kawai shehu ya ƙara lafiya ya yi da musibatu, ya ɓoye ki cikin sa da'iman ya daɗa karamatu, ya ja mana kwanan ki don buwayar sa annabi.
Fatiha kin gagara da gausi kika dogara. Fatiha ce sanadin ziyarar mu ga annabi.
Ai fatiha yau kin riƙe fari kin kame duhu, a gausi kin sa maza gudu kin zama ki gudu, ba zan iya zance fatiha sauri bai sa gudu, uwar yan faida fatiha yau kin zama ɗauki.
Fatiha kin gagara da gausi kika dogara. Fatiha ce sanadin ziyarar mu ga annabi.
Ina son ki da gaskiya halitta ma ta sani, ina son mai son ki sai da ba ku da kankani, ina kin mai kin ki safiya rana da yini, ki karɓe ni da karɓuwar ki dan sai ki da annabi.
Fatiha kin gagara da gausi kika dogara. Fatiha ce sanadin ziyarar mu ga annabi.
Wanda ke tafiya ba ya barci, na ji yunwa ina son abinci, yanzu wani tana kora kunci, kai nake so a daɗi da kunci sami gun sabari. Sanda shari yana ba da yanci, a lafiya shugaba mai kawaici, arzikin san ka wallahi na ci, hasada ce take sa habaici ba mu ba gari. Shehi albarka ta mamaye ni, san ka shehi yana haskaka.
San ka ta lulluɓe ni, ya fito a cikin mai manoni sanya alfijiri. Mai isa shi ake kai wa kuka, lafiya dan ajiku na sanka, garkuwa ka rabon garkuwarka. Yau cikin da'ira ba kamar ka sami kamari. Na riƙe san kamar yalwa kam kam, babu mai bani yau mai da kai sam, mai jazubi cikin sanka na zam, na ci na sha ruwan sanka na yi don babu albari. Gaisuwa dole ne a yi wa sarki, makiya sun yawa nan mataki, kama mai kin muje ba a kulki, ba a sallah idan babu sarki ka wuce da zai. Ka riƙe Shehu fili da buya, sannu mai yarwa mai kyau da kaya, na riƙe san ka ba da baya, gaskiya dole ka Garba ƙarya bayyanar lamari. Sani dan fada ma'alawiya, ko da yaushe kana ƙara koya, in ka zo dole kowa ya kuya, to a ce ma cikin Shehu ka kuya, Shehu ka ci gari. Mai rabo shi yake son ka na gano, mai buƙatar ya gano ya je gano, sirrikan baɗini ne na ɗan tono, martabobinsa ba wanda zai gano dole sai haƙuri. Shehu Bar'ama shi ne madubi ne, shi ya sa Shehu ya bashi suna ne, wa ya kai shi faɗa mai asara ne, kauni ta rikice yawa nema ne ƙauyuka da gari. Lafiya da lafi ko mazan fama, tun azal girmama Shehu ka girma, san a samu yake sa fita nema, na duk sa gaban ka gaban ni mafi gani hadari. Garkuwar musulunci da imani, ya yakinin yakini ya isani, sannu sarki cikin Shehu Tijjani, ga kafa ne cikin wasu zamani a tsakar kabari. Ni da kai da baki tun a farko na, ya gudu yin gudu ne a ɓuyana, bayyana ce ta samar da sunana, kai na sanya gabana da bayana ganin lamari. Shehu shi ne ya ce in ta baitoci, wanka mai yarwa zan sami sassauci, zan tuka na a kaina da inganci, adalin shugaba baya zalunci kafin ne nazari. Zurfi shasha cikin sanka yayi zurfi, ka taɓa shi da kai shehi yayi ƙarfi, sai bi Murtala ya zamo sufi, shehi cukar da kai ta yi ba kofi a abin nazari. Wanda ne ya riƙe sanka ya tsira, wanda ya ja da kai kansa ya yi kora, kaya aiki cikin lamarin fara. Na riƙe sanka mai yarwa duk tsara na wa alƙawari. Ya uban Ali gaishe ka dan Ali, ɗaukakar sama baya wuce koli, maganin damuwoyi da illoli, a cikin Shehu kama mai fili zikiri zikiri. Wani sarki a daji ya zama sarki, masu noma suna tanadin taki, dole sai an bi mai yarwa ko aiki. Lafiya ya makara ta sirori a sakanin katari. Idan jiki babu rai baya numfashi, gidan ka mai yarwa na kore wallanci, alkawari ya kowa bai wuce kamshi, alkawari ne ga duk wanda ya kai shi ya sanadin adari. Zai faɗi cewa Amadu mai yawa, taimako ya kudu ne da gaggawa, masu kina a sanya su zamgawa. Rai sharif Alhaji na kaɗan baiwa da al'amari. Shehi dan shehi samu ban komai, ya abin da ka kai mun maimai, sa cikin son ka shehi ya zambar mai. Ba sawa gidanka akwai komai cikin dukan kudiri. Shehi ya min haraze ni dan sani, sai cikin son ka shehi ya zamfani, cikin mawaƙan ka saka ya kamo ni, da ganin mai yarwa kana ka nuna ni kamar sihiri. Sai saboda shehu ba haske na, dukan bukatu na danka a hannuna, domin na zuri ka shanye a kuwaina, domin kamanin ka babban madafa na da alfahari. Ya shugaban duniya sai din kauni, daga cikin kaji maula ya Tijani, Allah saboda isar gasu zamani.